Assalamu alaikum guys, da fatan kowa na lafiya. Barkan ku dai. A ɗauke da lokaci sosai rabona da na yi posting a cikin group ɗin nan. But amma duk da ke na ajiye WhatsApp contact na, ina samun message a gurin mutane da yawa insha Allah. Akan suna so, wasu suna magana akan suna so su koyi forex trading inda dama tun da jimawa. Akwai wanda kuma su signal group suke so na forex trading ɗin. So yanzu dai na tsaya tukuna yi tunani sosai akan shi insha Allah. Kamar yadda kuke gani shine a cikin group ɗin, gashi nan zaka shiga, shine last post da na yake na yanzu ba da jimawa ba insha Allah. Gashi nan kamar yadda kuke gani, ga nan tsari na farko. Muna da option guda biyu ne a ciki insha Allah. Da farko, duk wanda yake so ya join, gashi nan da ka shiga ne a sun da karanta su, gashi nan part 1 har zuwa part 1 har zuwa ƙarshen shi, abin da na rubuta a kai. Kuɗin registration fee, in dai har kana so a koyar da kai forex trading ne tun daga farko as beginner wanda baka san komai ba har zuwa ƙarshe. So registration fee gashi nan kamar yadda kuke gani, 50K ne ga duk wanda ya ga zai iya fa, ba wai an ce dole sai ka biya ko kuma takura, a wannan ra'ayinka ne, in kaga zaka iya kenan. Dan forex trading ba kamar binary trading bane, koyarwan shi yana da matuƙar wahala sosai sosai. Ina mai tabbatar muku, maybe wayansun ku already suna cikin sun gwada, sun fara gwada forex trading din, maybe ko ba su samu mentor ba ko wannan abun da yasa suka ajiye ko wannan suka ajiye kenan. So yanzu kamar yadda kuke gani, duk wanda yake buƙata, kamar yadda kuke gani yanzu, wannan shine registration fee namu insha Allah. Duk wanda yake buƙata, ga nan bayani duka nayi kamar yadda kuke gani. In kana son shiga, ga nan link a ƙasa na ajiye insha Allah. Wannan link gashi nan, wannan kan link ɗin da kuke gani na WhatsApp ne, da har zaka danna link ɗin guda biyu ne, da har zaka danna kan shi zai kai ka WhatsApp. In dai har ka tabbata ka shirya kuma ka yi ready, kana so ka yi register, so kawai kan link ɗin zaka danna, direct kana zuwa za ka har da message a jiki, kawai zaka tura ne kai. Da fatan kun gane. So in kuma ya kasance you are not ready yet, so ba sai ka yi message ba. Sannan kuma abin da nake so sai ɗauka forex trading, ba wai idan na koyar da kai forex trading bane zai mai da kai profitable, a'a. Wannan abin nake so ku sani a cikin trading journey naku, mentor da zai koyar da kai ba shi zai mai da kai profitable ba. Shi kawai amfanin mentor ya koyar da kai ne abubuwan da ya kamata ka sani. Zama profitable yana hannunka ne. Mentor ba zai taɓa zama da kai profitable ba. Da fatan kun gane. Ni kawai nawa aiki na zan koya muku me ya kamata ku sani da kaza kaza, supply and demand, me duka da strategy da wanda ni na sani nake amfani da shi. So insha Allah wanda zan nuna muku kenan, ni iya abin da zan yi kenan. Sannan kuma duk wanda yake da message, yake da tambaya ko wani abu makamancin haka bayan class, he is free to ask. Ko yaushe in kana da tambaya za ka iya contacting ina, insha Allah zan yi ƙoƙarin yin amsa ma. So na farko kenan, ba dan mai da kai profitable ba. Abin da kuma da ake so a trading bayan ka gama karatun course, first ana so ka ringa backtesting kusan kullum a rana, kai backtesting sau biyu a rana a ce, ko kuma a cikin sati complete kai backtesting sau uku a cikin kwana 7, kwana 5 in nan kai backtesting sau uku ko sau biyu, depending da yanda kake da time. A fatan gane. Sannan kuma akwai journaling. Journal shine ka dinga rubuta abubuwa, like ka je ka ga strategy kaza, ka yi karatu a guri kaza, an ce ma kaza da kaza, za ka ɗauki paper da biro kana karatun kana rubuta abubuwan saboda kar ka manta su. Sannan kuma sai journal, backtesting, sai abin da muke kira, me yake da suna, karatu. Yana buƙatan karatu dole da ka karanta in kana koyon forex trading, da ka karanta littattafai da dama wanda za ka san me asalin shi market ɗin yake ƙunshe da shi a ciki. Da fatan kun fahimta. So wannan shine ina ji. Sannan kuma sai abu na gaba a trading journey, Ka sa wannan a ranka, wannan loss da kake gani ake yi, kar ka ce kana sayan course ne shikenan kana gama kalla ka da profitable. A ba haka abun yake ba. In dai har ka sayi course nan, ka je ka gama kalla abun da aka yi, to wannan kaga wannan stage na loss dole sai ka shige shi. Babu yanda za ka yi skipping nashi. Wajibi ne, ka'ida ne sai ka shiga wannan stage na loss. Ka shiga ka ɗan yi loss tukunna, ka ɗan rasa waɗansu kuɗaɗe a live account. Ba ina maganin demo ba. Demo account bai da emotion da zai sa ka ƙara ƙwarewa akan trading naka. Dole sai kana ɗan deposit $20, $10, ka ɗan samu profit, ka ƙona account ɗin can, in ka ɗan ja iska ka koma haka. Wannan stage ɗin dole sai ka tsallake shi. In har ka san ba za ka iya da wayannan stage ɗin ba, to kar ma ka fara. Shine gaskiyar magana, kar ma ka yi register. Don wajibi ne a trading akwai loss, akwai profit. So mene abin da ake so naka ya kasance? Ana so ya kasance cewa profit naka ya fi loss naka yawa a cikin trading. So abin da ake buƙata kenan shine abin da ake magana na risk management, RR kenan, risk reward ratio. Yanzu a misali zaka shiga trade, in ka shiga trade zaka sa stop loss haka. A misali zaka shiga 1 ratio 3. Kaga in kai loss ka yi losing 1%, in kuma kai profit ka samu times 3 ɗin abin da kai loss. So haka ake so. A misali a ce ka ɗauki trade, yanzu ka shiga trade, sai kasance cewa ka yi loss sau ɗaya, sau biyu. So sai kasance trade ka yi loss sau biyu a jere ba, sai kasance trade da ka shiga na uku ka nemi 1 ratio 3 ko 1 ratio 4, sai kasance ka samu profit, ka te ta taɓa TP ka. To ka samu 1 ratio 4, ka kana da times 4 abun da kai losing a baya. Ka nan kuma sau biyu kai loss, nan ka samu times 4, kaga kana so kaga still ka yi recover ɗin kuɗin ka da kai loss, sannan kuma still kana da profit na times 2 ɗin abun da ka nemi profit ɗin shi. Still ka yi recover na loss na, ka yi recover na loss naka kenan, sorry. So wannan shine yanda abun yake. Sannan kuma mene ya kamata muku ƙarin bayani akai kan? Mene ya kamata muku ƙarin bayani akai? Oh, sorry. Ina zuwa. Shine da ina ji kawai. Ga shi nan. Shine duka ka tsaya ka karanta bayanan da in ka ga har za ka iya, kana da time kuma da za ka yi karatu, ka yi journal, ka yi backtesting, so you are ready to go. In kuma har ba za ka iya ba, kana ganin cewa baka da time, kana ganin cewa baka da time ɗin da za ka iya zama ka yi karatu bayan ka biya kuɗin. Na ke na gaya muku, in har ka san za ka iya biyan kuɗi amma kuma ba za ka zauna ka yi karatu ba, ka yi abun da ya kamata, to kar ma ka biya. Da saboda trading ba yi irin wata ɗaya, wata biyu ba ne. Eh, za ka iya yin trading, za ka zama profitable trader a wata 5 zuwa 1 year, wata 5, wata 6 zuwa 1 year, depending on yanda ka ɗauki abun da muhimmanci shine. Amma in dai ba haka ba, ka ce za ka dinga yi yau ka yi, gobe ba za ka yi ba, jibi ka yi, ka yi mai ka watsar da abu lokaci ka ja watanni ba ka yi ba. Duka wannan abun yana faruwa a cikin kowane rayuwar trader. Ba wanda ya zama profitable bai tsallaka wannan stage ba. So abin da nake so da ku a nan shine, akwai wani abu, wani stage kuma da ake zuwa a trading, wanda in ka fara karatun, kai karatun, ka yi nisa a karatun, ka san abubuwa, but amma sai ka ga kamar irin in ka zo ka analysis kana ɗan jin tsoron yin analysis, ko kuma kana yin analysis sai ka buɗe chart ka ga abin ya rikita maka ko wani abu makamancin haka. So da zaran ka fara zuwa nan stage ɗin, to insha Allah ka fara zuwa stage ɗin da za ka fara zama, za ka fara wannan kenan a trading. To daga wannan stage ɗin in ka zo ka, sannan za ka zo ka stage ɗin da za ka ringa karatu. In kai karatu, kana ɗauko live, kana fara karatu ko bidiyo ne haka, kana ka fara kalla, za ka fara jin bacci ko ka ji kasala ko kuma wani abu makamancin haka, ka ji sai ba za ka iya ba, ka fita. Amma kuma in kallo ne, za ka iya shafe awa 24 ma complete kana kallo. So in ka zo wannan stage ɗin a trading kuma ka san abubuwan, ko dai ka tsaya ka mai da hankali akan abun ne, ka samu ka taimaki kanka kake wannan abun. To in dai ka zo stage ɗin, to in Allah da ka daure, tafiyan da ya rage ma bai wuce kaɗan ba. Insha Allah tafiyan da ya rage ma bai wuce kaɗan ba, za ka zama profitable in dai har ka mai da hankali kenan. So shine ina ji abun da nake so in faɗa muku a wannan part 1 ɗin game da shi. Ka daure dai ka karanta, sannan kuma duk wani tambayan da kake da shi, in Allah da ka tambaye ni, zan yi ƙoƙarin gana amsa ma. So shine kaman ina ji bayanan da ya kamata in muku mana. Sai kuma shi part na biyu namu.
Gashi nan, wannan link ɗin ne kamar yadda kuke gani, shi za ku danna. Yawwa, kamar yadda kuke gani, wannan link ɗin ne shine za ku danna shi na in kana so ka yi join na forex trading class kenan. Wannan link ɗin shi za ka danna. Gashi nan, wannan link ɗin, wannan link ɗin na farkon nan daga shi. In kuma ba shi za ka yi join, baka so ka yi join, baka da time ko baka da kuɗin registration. So wannan shine part 2 na maganar trading signal kenan. So shi kuma yadda tsarin shi yake shine, shi fee ɗin shi ban sa ne da yawa ba gaskiya, iya 10,000 ne fee ɗin shi. Insha Allah a rana in dai har ka biya kai join wannan group ɗin, da farko in kana so ka yi join, ga nan link ɗin shi shi ma a ƙasa, za ka danna ne kawai link ɗin. In ka danna, gashi nan, in ka danna yanzu wannan part 2 ɗin ba shi, in ka riga da kai register yanzu, for example ka biya kuɗin registration 10,000, in Allah da yanzu zan yi ƙoƙarin creating wannan group na signal ɗin. A rana zan yi ƙoƙarin ringa baku signal 15 zuwa 20 a rana insha Allah. Kuma insha Allah signal da ran ringa baku akwai guarantee ɗin 75% to 80% accurate akan signal ɗin. Insha Allah zai wahala a yi trading ɗaya biyu kaga an ce an yi trading wannan ya an kulle a loss, an yi na gaban shi an kulle a loss. Insha Allah zai wahala in Allah yadda. So shine zan yi ƙoƙari da iya ƙoƙari na ga na samu muku da signal mai kyau wanda za ku dinga samun profit a kai. Sannan kuma abin da yake buƙata wannan na signal group ɗin, ka tabbatar cewa za ka iya depositing da kuɗin da ya kai dala 30, 50 zuwa 100 a cikin account naka. Sabida me? Iya yawan kuɗin da yake account ɗinka, iya yawan profit ɗin da za ka samu. Insha Allah zan yi ƙoƙari in yi bidiyo akan wannan, wanda duk wanda yake so ya shiga, zan yi bidiyo akan yadda za ka yi. Ka mun magana kawai, ba sai ka yi register da kowane exchanger ba. Ka mun magana, zan tura ma bidiyo yadda za ka yi register da komai, da link inda za ka yi register da komai da komai. In ka yi register da komai, kai verify account naka, kai depositing kuɗi. Ana depositing da bank transfer, sannan kuma ana depositing da cryptocurrency. So duk wanda kake ganin yama, bayan ka yi register, ka yi verify, verification kuma ana yi da national ID card ne, plus kawai za ka nema ka sa musu proof of address ma, ka sa musu shi inda akwai address ka jiki, shikenan insha Allah komai yayi. So sai kuma me ya rage? Kamar da yadda gaya muku, insha Allah kamar magana, inda har kana so kawai, shi ga link shi na ƙasa, gashi nan, gashi nan. Insha Allah ga link shi ne na ƙarshe. In kana so shi kuma link shi daban ne, shi ma za ka danna kai zai kai ka WhatsApp, shi ma za ka ga duka bayanan, sai ka danna kai ka tura mu. Insha Allah zan ma respond, zan yi bidiyo insha Allah. In na ma respond, zan tura maka bidiyon yadda za ka yi komai da komai bayan ka yi payment kenan. Sannan sanya adding naka. Za mu jira mu gani mutane su gama requesting na group, mu ga mutanen da muka samu. Sannan kowa ya funding account nashi. In kowa ya funding account nashi, ya sa kuɗin da ya ga zai iya, daga $30 zai yi sama. Na gaya muku shawari kenan, har $20 zaka iya sha, amma shawari ka sa $30 ya yi sama. Ko insha Allah zan muku bidiyo akan yadda za ku dinga yin sa risk management naku. Ba kar ka je ka shiga da kowane kalar lot size ka ga dama, nan za ƙona account naka. Kowane kuɗi ka sa akwai risk management nashi. Da fatan kun gane. So shine a misali a ce ka sa kana $30 account, za mu dinga sa stop loss namu kamar a $2 ko $3 haka. In muka tashi neman profit kuma, za mu nemi kamar times 3 ne, za mu nemi $6 ne. Kaga a $30 ka samu $6, kana da 36 a trade na farko kenan. In ya kasance a lose, ka losing $3, kaga still kana da balance a cikin wannan naka, a cikin account naka. So shine insha Allah zan yi bidiyo dai akai yadda za ka saita wayannan abubuwan, kuma yadda za ka yi register account din, yadda za ka yi login din details naka a cikin MT5, sannan kuma yadda za ka ringa zuwa kana aka ce a sa signal kaza, za ka je ka ɗauko signal ka buɗe. Bayan in buy ne aka ce ka yi, in sell ne aka ce ka yi kuma, sannan in buy ne aka ce ka yi, in sell aka ce ka yi, duka za ka yi. Ga da aka sa stop loss naka, ga da aka sa take profit naka, ga da aka yi calculating lot size naka, account naka. Kuma za mu ringa trading akan gold ne kadai, akan iya gold kawai za mu ringa trading, ba za mu san wani currency ba. Iya gold shi kadai za mu ringa trading kwana 5 a rana satin nan, a Litinin, Talata, Laraba, Alhamis, Juma'a. Iya nan kwanakin complete a su da mu ringa trading, su da mu ringa ba da signal akan gold kadai, ba za mu san wani pairs ba, kan gold kadai, kamar yadda na faɗa muku kenan. So shine. Sannan kuma Kamar na gaya muku, za mu yi ƙoƙari dai signal 15 zuwa 20 a rana insha Allah. Sannan kuma a session biyu za mu dinga amfani. Akwai session ɗin safe na New York session, akwai na London session. To London session da yana tafiya normal time namu na Nigeria ne. Akwai na New York kuma, shi kuma New York yana tafiya like akwai bambanci tsakaninmu da su, amma New York yanzu time ɗinmu ɗaya ne da su. So duka da in muka yi trading daga safe zuwa ƙarfe 10 ko 11, sannan kuma sai bayan 12 nan ma za mu fara zuwa kamar irin yamma ga zan ba da signal ɗin Allah da 15 zuwa 20 a rana. Ba na mu dinga tsawaitawa ba. Ko bayan aka gama ya tura profit da screenshot na wannan nashi in ya ga dama, profit ɗin da ya samu na loss, duka da history. Insha Allah duka zan nuna muku komai a bidiyo. To so duk wanda yake interesting zai ya sai mun magana in Allah yadda. Kamar yadda kake in baka cikin group ɗin, gashi nan, ga link ɗin group ɗin na nan. Zaka je YouTube channel na yanzu a idan zan yi posting bidiyo na YouTube, in da YouTube ka zo zai kawo ka cikin wannan group ɗin. In ka zo a nan link ɗin za ka gani duka, za ka magana ta WhatsApp. Insha Allah zan ma abin da ya kamata, zan ma bayanin duka abin da ya kamata ka yi. Shine in kana da buƙatar wani ƙarin bayani da sauransu, to insha Allah wannan shi part 2 ɗin da kuke gani na signal ɗin nan, shi ga mutanen da ba za su iya affording na wannan ɗin ba ne da yake da suna na course ɗin ba ne. In ba za ka yi affording 50K ɗin ba, za ka iya zuwa ka biya 10K ka yi depositing kamar $30 a cikin account naka. In har ka samu profit, ka samu profit, ka samu profit, har ya kai lokacin da kana ganin eh, now I am ready to join the course, za ka iya zuwa ka biya kuɗin sai ka yi join insha Allah. So ina ji wannan shine kawai bayanin da zan muku a taƙaice kamar yadda kuke gani. Wannan shine trading view account da abin da za mu dinga amfani kenan wajen analysis market namu a signal group kenan. Sannan kuma still a course ɗin ma shi ma duka da shi za mu dinga amfani insha Allah kamar yadda kuke gani. So shine wannan duk history na ne na trade da na yi gani duka TP. Duk da ina da trading money, wato ina da trading mai long, dan yi trading na kwana ɗaya, kwana biyu, wani lokaci complete starting ma zan iya holding trade gaba ɗaya. In kun lura, wannan a daily yake time frame, kowane candle ɗaya kwana ɗaya ne, kowane candle ɗaya kwana ɗaya. So zai ɗauke ka lokaci. Wannan kun duba a smaller time frame ne, kamar 1 hour haka. Bari ku gani, bari ku ga kamar yadda kuke gani, wannan a lower time frame kenan. Kun ga wannan shi ya taɓa mana stop loss, ga shi nan ya yi stop loss, amma in kun lura a bayan shi ga na trade da muke da shi wanda suka taɓa take profit da dama. Ga wannan ga shi nan stop loss, ga shi nan wannan take profit. So shine da ya kawai a taƙaice. Kamar wancan long trade ɗin da na ɗauka kuma shi wancan a daily candle ɗin akan GBP fa. So duka da insha Allah zan nuna muku yadda abubuwan suke. Kamar yanzu wannan, bari mu duba kan gold. Gashi nan, da ka duba kan gold, gashi nan XAUUSD. To wannan shine gold kamar yadda kuke gani, wannan shine gold. Aka danna kan shi zai buɗe ma chart nashi. Gashi nan. Tana wannan shine gold. Insha Allah duka dai zan muku bidiyon abun da ya kamata ku sani a ciki insha Allah. So wannan shine a taƙaice kamar yadda kuke gani. So Allah da yana ji za mu tsaya daga nan. Wannan shine zuwa ƙarshen bidiyon kenan insha Allah. Kamar yadda kuke gani a market nan, wannan ga nan abubuwan da suka bi duka da sauransu, da kuma za mu iya sa shi a market nan. Sorry. Gashi nan kan wannan. Gani yana zuwa yana taɓa kan wannan, gashi nan ya tafi haka dai sauransu dai. So shine wannan duk kai join course insha Allah. Ga muka shiga sai trade daga nan.
Stop loss namu na small pip. Ga stop loss namu na anan, ga TP mu a nan, zai kasance a nan. Ga shi nan daidai saman nan, kun gani. Wanda in muka shiga, mun shiga trade a nawa kenan? How many R kenan muke da shi? Muna da almost kamar dai yadda kuka gani da shi ne wannan a taƙaice kawai, kan na cika ku da surutu insha Allah. Wannan ma kun gani yana zuwa nan, kun gani, za mu sa stop loss namu a ƙasan nan haka kaɗan. TP mu za mu ja shi daga nan zuwa har zuwa nan, wannan daidai gurin nan layin kenan, an gani. So wannan shine da a taƙaice insha Allah. Bayan ka payment na course, insha Allah za ka samu komai da komai, details abin da ya kamata kai. So wannan shine a taƙaice insha Allah. Kamar yadda na muku bayani dai, duk wanda yake buƙata, wannan shine link na signal group. Wancan na saman kuma, wannan kuma shine na course. In kana so ka yi join course, akwai bambanci, kowanne akwai bambanci, akwai abin da yasa na sa su different. So in kana buƙata insha Allah sai ka magana. Shine, na gode.